Da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Wato abokina, na so mun je kaga wannan yarinyar, ai wata budurwa na yi mai mugun kyau wallahi, Allah ya sa kuma baka na.
Allah ko?
Wallahi.
Abokina kenan. Kai kai budurwa ko kuma ni na haɗu da irin budurwar da nake so. Baka ma san wani abu ba. A fitar da na yi, na haɗu da kalar yarinyar da nake so. Kuma gaskiya ina son ta sosai. Dan ta kwanta min a raina fiye da tunaninka sosai.
Ban gane ba, amma shine ka zagaye ka je ka ware kai kaɗai ka tafi baka gaya min ba?
Abokina, ban gane dan waken zagaye ba. Kar fa ka manta faɗa zan ka gama ce mun kaje wajen budurwarka. Sannan ba ma wannan ba. Ni kai na fa ban san zan haɗu da yarinyar nan ba. Kawai dai na yi sa'a na fita kuma na haɗu da ita. Kaga wannan ita ake kira tsuntsu daga sama gashashe.
Shikenan, naji, na maka uzuri, amma me sunanta?
To ai abin da zai baka mamaki shine ban san sunanta ba. Ban kuma tambayi meye sunanta ba. Har muka rabu da ita.
Kai abokina, ka gayan gaskiya, kar fa ka wanke ni ba.
Wallahi ina faɗa ma ban tambayi sunanta ba. Amma dai gaskiya ta kwanta min a raina sosai.
To fine, yanzu dai yaushe za ka kai ni in ganta ido da ido?
To haka za ka ce kawai, amma ka dinga kiran zance na tatsuniya. To bari mu ga next time idan zan koma, idan har kana free, saboda ka san yanayin aikinka, kullum kana busy, bincike bincike. Amma idan har kana da time, idan zan koma zan ma magana sai mu je ka ganta.
Gashi nan ga muƙullin ka nan, ni kar ka cika ni da surutu, in ka tashi ka je, kar ma ka gayyace ni, ka tafi kai kaɗai.
Ok, zancen nawa ne ka ɗauka surutu, ba ma ka ɗauki shi da muhimmanci ba.
It's okay, you can go.
Shikenan.
Fine.
Aurena, aurena, aurena.
Assalamu alaikum.
Alaikum. A Malam Kamal.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
An yi shiri za a fice?
Wallahi mun shirya za mu Amin.
Allah ya rufa asiri. Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Madalla.
Amin amin.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah. Fita za ka yi ne?
Wallahi zan fita, Abba.
To akwai wani saƙo da nake so in gaya maka.
Na'am.
Ɗan gidan Malam Halliru, wannan ɗan nasa ya zo, ka san Malam Hallirun ba lafiya.
Eh, gaskiya ne.
So ba shi da lafiya, ce da Allah ga shi ya zo neman ka bai same ka ba. To lalle ka ji ka ba shi kulawa duk da ya kamata.
To insha Allah Abba, zan je in duba shi kuma zan yi bakin duk iya ƙoƙari na wajen ganin na bashi kulawa.
Yanzu rayuwa ta zama ga inda ta juya. A daidai yanzu mutane suna buƙatar taimako irin naka. Kuma a wannan gaba ya kamata in ja hankalinka ka sani yanzu aikinka zai baka, zai tara ma mutane da yawa. Dole sai ka ba da gudunmawa yadda ya kamata. Mutane suna buƙatar ka, don haka ka ba su gudunmawar da ya kamata a dukkanin rayuwa. Kuma duk inda kake a rayuwa ka ga wanda yake buƙatar taimako, kai kuma kana da ikon taimakawa, to ka taimaka. Kar ka yadda wani mai buƙatar taimako ya zo neman ka wurin, ya zo neman taimako wurin ka, kana da ikon taimakawa baka taimaka masa ba, ka faɗa cikin haɗari.
Sannan a yanayin rayuwarka da aikinka, nan gaba za ka yi aure. To idan fa kai auren nan, ninkin ba ninkin wahala ya ƙaru. Idan wahalarka ta kai kaso 10, to yanzu sai ta kai 30. Saboda haka abin da ake so, ka yi guziri na haƙuri, ka tattara haƙuri a cikin ranka. Wannan rayuwar abin da take buƙata kenan. Ka yi haƙuri, matuƙar haƙuri, kuma kar ka yadda ka wulaƙanta mutane. Ka sani da likita da ɗan sanda da alƙali da soja, dukkaninsu waɗannan mutanen mutane ne da ake neman taimako a wurinsu, kuma ake neman agajinsu, kuma ba su da hutu, kuma ba za su iya wa mutane ba. Ka fahimce ni? Sardauna yake cewa ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yabawa. Eh, Allah ya albarka.
Amin, amin. Kuma ina godiya bisa nasihar da kamun. In Allah yadda za mu kamanta wajen ganin mun kasance masu haƙuri. Insha Allah Abba, ina godiya.
Allah ya albarka.
Allah saka da Masha Allah.
Allah ya albarka. Na gode, Malam Kamalu. Allah shi albarka.
Amin, amin. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Amin, amin. Salamu alaikum abokina, ake ciki ne?
Wa alaikum salam, ya ne?
Ya gida, da fatan kana lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Yau da Allah daman ina so ka raka ni gurin yarinyar da nake ce ma za mu je ka raka ni.
Kai kai kai. Wallahi abokina, yau ina da cases da yawa. Da yanzu haka ma kaga ina kan wani operation. Amma fa in na dawo zan shigo, sai ka ban labari.
To ba damuwa, insha Allah kawai zan je, idan na dawo mu yi waya da kai kawai, sai mu haɗu, sai ka jiya mu kai da ita.
Ok, to shikenan.
To na gode, sai ka dawo.
Ok, to ba damuwa abokina.
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, ya hidindimu, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya sa Halifa? Jiya nake cewa zan kira ki in ji ya karatun nashi.
Wallahi lafiya lau. Wallahi lafiya ƙalau, kin san shi sai dai ƙiriniya da rashin ji.
Masha Allah, ai da mun irin shekarun su.
Akwai rashin ji da ƙiriniya. Wallahi, ina fama da shi.
Irin shekarun su dole sai sun yi haka.
Wallahi kawai ai na ce in Allah ya dan aka yi hutu za ni kawo shi miki kwana 2, ni dai in samu in huta.
Ina ruwan Halifa. Ba komai, ki kawo mana shi. Abu muna son ganin yara a gidan nan.
Hajiya, dama wajen ki na zo.
To.
Wallahi kwana 2 ina kiran Alhaji ban same shi. Ya ce min jiya zai dawo, bai dawo ba. Ta WhatsApp ban samun shi. In na kira shi ban samun shi kwata-kwata. Hankali na ya tashi, na rasa yadda zan. Na ce bara na zo gurin ki taimaka ki ma yaya magana. Ki ji ko suna gaisawa da shi ko sun ɗan yi magana da shi.
Ai kuwa tabbas jiya na ji yana waya da ɗan uwan nasa yake waya. Yana cewa insha Allahu jibi zai dawo.
Oh, Allah ya dawo da shi lafiya.
A ƙwarai, gaskiya lafiyarsa ƙalau.
Oh, Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da shi lafiya.
Ƙanwata kenan. Saboda mijin naki shine duk kika yi wurjanjan haka kina tunanin.
Wallahi tallahi, to duk na damu, kin ga tafi Turai ɗin nan, kuma kin san Turawan nan yanda suke, yan matan Turawan nan, kin ga sai a hankali, dole in damu.
Ƙanwata kenan. Ke tsoro kike ji dan ya je ƙasar Turai kai ya kawo miki baturiya?
Baturiya, Hajiya? Ai kam sai dai kawai a kawo ta nan gida, dan ni can babu guri, daga ni sai yara. Sai dai ya kawo ta nan. Ina akwai ɗaki nan gida.
To ke ma kenan. Balantana ni da mijina da muka yi auren zobe, ai ba magana kishiya, ba mu da guri, iya gidan nan daga ni sai 'ya'yana sai mijinmu da ike gibla muke ganin sa.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Wai ni yallaɓai.
Na.
Yaushe za ku fara admission ɗin nan ne? Saboda babar yaran nan fa ta matsa min. Gani take kamar ni nake yi. Saboda tana ganin ina da ƙarfi a jami'a.
To ina ganin next week insha Allah za mu buɗe. Sati mai zuwa kaga sai ka zo kawai a yi masa abin da za a yi masa.
Eh to an dai haka ne, abin ya ma zo kusa. Zan sanar da su in Allah yadda.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba damuwa. Yawwa dakta.
Eh.
Dama ina son ka in ka zo za mu yi wata magana.
Eh.
Wato za ka yi mamaki in na ce maka zan ƙara aure yanzu.
To da mamaki, amma ban mamaki, saboda shi aure Kamawa abin yake makaddari ne. Amma dai abin mamakin shine irin kowa in ya kalli zamanka da Ikilima, iyalinka kuna zaune da ita lafiya, iya biyayya tana yi maka, illa ɗaya kawai kake faɗa kai kullum ka riƙa surutu kana cewa ba ta da ilimin boko. To ban sani ba ko akan wannan ne kake so kai mata kishiya.
Gaskiya ne. Wato ba ma haka ba ne. Ikilima duk da bata samu ilimin boko ba, amma dai ta yi ilimin addini daidai bakin gwargwado.
Haka.
Hakan yasa kaga tana min ladabi da biyayya daidai bakin gwargwadon abin da addini ya tanadar a yi.
A to kaga ai ko an samu mutum.
Duk wani haƙƙina tana ƙoƙarin ta ga ta sauke shi.
Gaskiya ne.
Kuma bayan Ikilima babu wata ƴa mace ta sace zuciyata. Macen dai da ta sace zuciyata irin wannan yarinyar da nake so na aura.
Gaskiya ne. To kana ji na ko?
Na'am.
In dai Allah zai kaddara wannan abun. To shawarar da zan baka, tunda kana da ƙarfin yadda zaka yi, kar ka haɗa su a gida ɗaya. Kowacce ka ware mata gidanta.
Ni ma na yi wannan tunanin. Kuma abin da na fi tunani, ina son in ɗan yi bincike kan zurfin karatun ita wannan yarinyar da nake so na aura. Idan ya kamata mu ga in aiki ya kamata in sama mata, sai in sama mata aiki. Kaga ba su samu lokacin za su dinga zama ba ma har ma a dinga samun wasu fitintunu tsakaninsu. Tunda kowacce tana da abin da take.
Gaskiya ne. Eh, a in dai kai haka to gaskiya an yi tunani mai kyau.
Gaskiya ne.
To Allah dai ya shiga lamarin.
To amin amin.
Eh, Allah ya shiga lamarin.
Abin dai addu'ar da za mu yi kenan. Amma ai ya kamata ka samu lokaci mu je ka ganta mana.
A ba dai yanzu ba.
To.
Ka bari sai ta gama karɓar ka tukun.
To.
Amma sai mun je ana zuwa a ce ai abokin naku bai samu shiga ba, ga me aka yi kenan.
Gaskiya ne. Duk da dai dama dai ina ganin yarinyar nan tunda muka haɗu da ita gaskiya da alamar tarbiyya tare da ita.
Ai Bahaushe ya ce ɓoye neman ake.
Gaskiya ne.
Yawwa, in an samu kuma to sai a tara mutane sai a bayyana samun.
Gaskiya To.
Amma tun yanzu ka fara cewa na san ka da karambani, bayan ni ma za ka kai wani.
Hakan ma shawara.
To wallahi ka kiyaye mu. Za ka iya kai wani wallahi ashe tashi ce.
Kai.
Ha?
Tab. Ai kwa da an mun tsaya a wurin.
Aure na, aure na, aure na, aure na.
Hello, assalamu alaikum. Yaya, ina wuni?
Lafiya ƙalau ƙanwata, ya kakata?
Ina nan cikin ƙoshin lafiya yaya, kamar yadda ita ma tana nan cikin ƙoshin lafiya. Yaya, dama ina so in ɗan fita in yi wani sayayya ne, shine nake so ka ɗan tura min wasu 'yan kuɗaɗe saboda sayayya.
To shikenan ƙanwata, Zan tura miki har wanda za ku yi siyayyar gida ma. Sannan ki ce wa kakata ta kula min da kanta.
Haba yaya, dan Allah kullum kai komai sai ka dinga cewa kaka kaka, baka ko cewa ni. To shikenan, ni sai an jima.
To na ji, kishin ya motsa ko? Banda abinki ƙanwata, ku kaɗai ne fa kuka rage min a duniyan nan.
To shikenan, sai an jima.
Amma dai kin san ke nake jira. Shine kika zo na kina ta waya.
Na fa sani ƙawata, shi yasa ma kika zo kika same ni a shirye. Da ma ni ma ke nake jira ki zo mu fita. Amma fa kin san idan ba dan ke ba babu wanda ya isa ya fitar da ni daga cikin gidan nan.
To shikenan na ji. Tunda kin shirya, taho mu tafi. Kai.
Ƙawata, kin ga wancan saurayin da kike ganin shi? Guri na ya zo. Kuma ni ce na bashi izini na ce mishi ya zo. Kin ga kuma yanzu idan ya ga mun zo mun wuce ba mu yi mai magana ba, ba zai ji daɗi ba saboda ba mu san daga ina ya zo ba.
To kin san me? Kawai mu je ki ce masa unguwa za mu je.
Kuma fa haka ne. To shikenan, mu je.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, ina wuni?
Lafiya lau, ranki shi daɗe, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ok, alamu ya nuna yadda kuka yi shirin nan kamar za ku fita anguwa ne.
Eh wallahi, za mu je unguwa ne ni da ƙawata. Shine na ce bari in zo in maka bayani saboda babu daɗi ka zo gurin mutum.
A'a kin ga. Ki bar shi mu ɗaga tafiyan nan zuwa wani lokaci tunda biki san wani uzuri ba ne ya kawo sa. Ki tsaya ki ji me yake tafe da shi. Ba damuwa.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan kalaman naki kuma na gode da yi ma wannan alfarma da kika yi.
Kar ka damu. Haka ɗabi'ata take. Ina son farin ciki. Idan ni ma na buƙace shi aka yi mun ina jin daɗi sosai. Kar ka damu. Ƙawata, mu yi waya mu sake sa wani lokacin sai mu je.
To shikenan, na gode sosai ƙawata. Sai mun yi magana.
Aurena, aurena, aurena.
Ya na ga ka yi shiru, ko ba ka son yin magana ne yau? Ko dai kunya na kake ji?
Haba Minal, kunya kuma? Duk yadda nake saurin nan, nake ta farin ciki a zuciyata, in zo in ga kyakkyawar fuskar nan taki. Sai yanzu da na zo na ganki kuma sai in ji kunyarki?
To shikenan, ina jin ka.
Ke ma kin san kunya ba ta da muhalli a zuciyata yayin da nake gabanki. Ko ba komai, kin kasance ɗaya tilo a cikin zuciyata. Wacce tun da nake ban taɓa haɗuwa da macen da na ji ta kwanta min a rai ba. Na yi farin ciki da haɗuwa da ita kamar ki.
Gaskiya Kamal, ina farin cikin haɗuwa da kai sosai fiye da yadda baka tunani. Kuma ina so ka yi min alƙawari guda ɗaya. Alƙawarin da nake so ka yi min shine na ba za ka taɓa yaudara ta ba. Duk wuya duk rintsi za ka kasance da ni. Saboda na san halin maza, saboda ina jin labarai sannan kuma na yi karatu, na kuma san abubuwan da maza suke aikatawa, su ba na so ka ci amanata.
Ina mai ƙara tabbatar miki, kamar yadda kika damƙa kanki amana a gurina, ni ma haka na damƙa kaina amana a gurinki. Saboda haka bana tunanin akwai wata rana da za ta fito ta faɗa ban yi tunaninki a zuciyata ba. Tunaninki a zuciyata yana kore min dukkan wata damuwa. A duk lokacin da na shiga ƙunci ko aka ɓata min rai, ba ni da abin tunawa irin Minal. Gaskiya ne abin da kika faɗa, amma fa ki san wani abu guda ɗaya. Ya kamata ku dinga wa maza adalci na kalmar da kuke faɗa cewar maza mayaudara ne. Ba fa duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Dole akwai wanda ya kasance baya daga cikin wannan layin, Kuma alhamdulillahi ba ina yaban kaina ba ne, amma ina fata in kasance ba na cikin jerin wannan mazan mayaudara. To ban da abinki Minal, ta yaya za in samu kyakkyawa irin ki? Har in yi wani sakaci da zuciyata za ta raya min wani abu a kanki da har zan iya rabuwa da ke.
To shikenan. Na gode sosai kuma sai an jima.
Shikenan, na gode, sai an jima. Bye.
Aurena, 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 aurena.
Hello? Okay. Eh, to ina jin ka, to gani nan zuwa. Eh, ba problem. Morning. Zo mana, saki jikinka. Wannan yarinya za ku je da ita.
Okay, sir.
Za ta yi ma bayani sai ka ɗauki statement ɗinta.
Okay, sir.
Ina zuwa.
Okay, mu je, let's go.
Hey, wait, I'm talking to you. Why are you walking away from me?
Na ce dan Allah ka daina bina. Ina soyayya dole ne?
Na sani dole ne.
Aiki fa muka zo yi nan wajen, ba soyayya ba. Ya kamata ka bar ni in yi abin da ya kawo ni. Aiki na zo yi, ba soyayya ba.
I love you, can't you believe it?
I hate you.
Damn, damn, damn!
Aurena, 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 aurena.
Kar ka damu. Haka ɗabi'ata take. Ina son farin ciki. Idan ni ma na buƙace shi aka yi mun, ina jin daɗi sosai. Kar ka damu. Ƙawata, mu yi waya mu sake sa wani lokacin sai mu je.
To shikenan, na gode sosai ƙawata. Sai mun yi magana.
Na gode.
Ya gayan nan ya haɗu sosai. Kai, ya gama tafiya da zuciyata. Irin haka zuciyata take son mijin aurena. Sai dai kuma ban san ta yadda zan iya kasance mallakina ba. Domin alamu sun nuna Minal tana ƙaunarsa. Amma duk da hakan ba na tsammanin zan iya haƙura da sansa a cikin zuciyata. Zan yi duk mai yiwuwa domin ganin ya kasance muradin zuciyata.
Assalamu alaikum. Ƙawata, ya na ganki haka ne? Ina dai tunanin lafiya. Dan na zo ina ta sallama baki amsa min ba.
Oh, ƙawata, sannu da zuwa. Ke ma kin yi mamakin yanayin da kika ganni a ciki ko?
Hakan ne yasa nake miki wannan tambayar. Ina dai fata lafiya.
Lafiya amma ba lau ba. Dama na kira ki ne saboda in faɗa miki yanayin da nake ciki. Wataƙila za ki iya taimako na. Dan na san ke gafiya ce, kina da hanyoyi kala-kala.
Ƙawata, ina so ki min bayani ta yadda zan fahimta domin in san ta inda zan taimake ki.
Ban yi tsammani ba. Ban aune ba. Ina tashi daga bacci, na ji zuciyata tana min zafi. Shine na kira ki, ki raka ni gurin likitan nan da kika ban labari.
Kin ga, in dai ta wannan ne ki kwantar da hankalinki domin ina da wanda zan je ya duba ki.
Shikenan. Ina ji kawai idan na samu lokaci sai in miki magana sai mu je ko?
Ok, to babu damuwa, za mu iya zuwa.
Au, bismillah ƙawata. Ko tayi ban miki ba. Duk da na san ba kya cin abinci da hannu. Sai an ka cokali.
Ina jin ma ko abincin baki ci ba ko?
Wallahi ba zai shiga ba.
Allah sarki Minal. Na daɗe ban ji zuciyata ta kamu da son wani abu kamar ki ba. Lalle Allah ya miki wata baiwa ta musamman. Ina fatan Allah ya sa ki kasance mata aurena.
Kamal, ya na ganka kana ta wani tunani, duk ga patients a waje suna jiran ka.
Abokina kenan. To ai ka san cewar duk lokacin da ya ganni a cikin wannan tunanin, to akwai labari.
Ina jin ka.
Ina yarinyar da nake gaya ma zan je gurinta? To na je. Da farko dai sunanta Minal. Kuma gaskiya yarinyar ta yi daidai da yadda nake siffanta kalar yarinyar da nake so a zuciyata.
Ha to masha Allah.
Saboda gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Tunda dai ta yi maka, ni ma ina buƙatar in ganta ido da ido domin ina so in yi mata interview gaskiya, domin in tabbatar da yadda take son ka.
To in banda abinka abokina, interview sai ka ce wata mai laifi. To amma duk da haka ba zai gagara ba. Akwai wani sako da nake so in bata, kuma gaskiya yanzu an kira ni wani taro emergency. So ina ga abin da za a yi, zan baka saƙon nan. Sai ka je ka kai mata, kaga daga can sai ka samu damar ganinta, ka mata duk tambayoyin da za ka mata. Na san za ta ji da haka.
Ka ji wani mutum da Allah. Yarinyar da bata san ni ba, ban san ta ba, ban san gidansu ba, kawai sai in tafi kai mata saƙo? Ta yaya?
Kar ka damu in dai wannan ne. Zan baka adireshin ɗin gidansu, kuma zan baka numban ta. Before ma ka je zan kira ta a waya, zan sanar da ita zuwanka. Wannan ba matsala ba ne.
To it's okay. Ba matsala.
Da Allah kamar wannan taimakon.
A insha Allah baka da damuwa, za a yi iya ƙoƙari.
To shikenan, na gode.
Yauwa, ina jin ki.
Yauwa, ƙawata? Wai ya maganan zancen ankon bikin nan ne?
To ai na ji ki shiru ne, shi sa na ce bari in yi tattaki in zo in ji me yake faruwa ne.
Kawai ina ga za mu zuba musu ido ne, mu ga yacce za su yi ko?
To shikenan, babu damuwa. Duk yanda aka yi haka.
Yanzu Na sa a kawo mana abin taɓawa, idan aka kawo mana muka ɗan taɓa, sai mu je mu ga ya za a yi.
To shikenan, ba damuwa. Duk yanda kika yi daidai ne.
Shikenan, ba matsala.
Wa alaikum salam. Sannu.
Kai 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 kai. Wai warin me nake ji haka? Ke ce kike wannan warin? Kuma haka kike tunanin za ki kawo min abu kuma na ci? Ba ki da hankali.
Haba ƙawata.
Dan Allah ɗauki wannan abincin, ba za a ci ba.
Haba ƙawata, me haka dan Allah? Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba.
Look.
Ɗan adam yana da daraja wallahi.
Ke kuma ki ƙyale ni. Idan kina tsabgogina ba na son ki rinka ki shiga, ki tsaya a matakin ki. Kin gane?
Oh, haka kika ce?
Ɗauki ki tafi mana. Ba za ki ɗauka ba, ɗauki na ce. A'a. Ta kina wari, kina mace, baki san da zaki ki gyara jikinki ba. Sabida sha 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 ce ke.
Haba ƙawata. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba. Me haka?
Dan Allah ke kuma ki ma haƙuri.
Ɗan adam fa yana da daraja.
Idan kina tsabgogina ba na son ki rinka shiga.
Ok, haka kika ce?
Eh, ba na so.
To shikenan.
Kawai ki tashi mu je ma, ni kake ɓata min rai.
To shikenan, mu je.
Aurena, aurena,
Hello? Ok. To ba damuwa. Zan kira ka wani lokaci kaɗan. Ba damuwa insha Allah. Masha Allah, za ka je ni.
Aurena, aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba.
A'a.
Assalamu alaikum.
Alaiki assalam, Hajiya Minal.
Na'am, ina wuni?
Na gajiya.
An wuni ƙalau.
Alhamdulillah. Minal kenan. Wato kin san wani abu? Da a ce ni ne ke, da sai na ci gaba da gode wa Allah fiye da yadda nake gode masa.
Me yasa kai ko ka faɗa haka? Ai shi Allah abun godiya ne a kowane irin hali ka tsinta kanka.
Gaskiya.
Ya kamata ka gode wa Allah. Amma kuma me yasa ka faɗa haka?
Wato duba da yanayin da na gani, da alamun Allah ya baki ilimin addini, ga hankali, kuma kwata-kwata baki san yadda zaki ki wulaƙanta mutane ba, ba ki yi. Na yi mamakin irin tarbar ma da na samu a gurinki.
To, haka ne gaskiya. Amma kuma ni ɗin nan da kake gani na, marainiya ce ni. Na girma ne a gurin kakata. Sannan kuma goyon kaka da ake faɗa, idan yaro ya tashi a gaban kakarsa, a gaskiya ni ban gani ba. Domin kuwa kakana ta kula da ni, ta koyar da ni tarbiyya fiye da yadda kake tunani. Sannan kuma na yi makarantar Islamiyya.
Na sauke Alƙur'ani, sannan kuma na yi boko daidai gwargwado, domin kuwa na gama jami'a.
Gaskiya ne Minal. Na ji farin ciki jin kina da karatun zamani. Kuma idan babu damuwa zan sama miki aiki domin zai taimake ki sosai. Ko da Allah bai kaddara za mu yi aure ni da ke ba.
A gaskiya na ji daɗin wayannan maganganun da suka fito daga gare ka. Amma kuma hanzari ba gudu ba. Na tabbatar da son da kake yi min, da gaske kake yi. Babu yaudara a cikin zuciyarka. Ka ga ni ma bai kamata a ce na yaudare ka ba. Ina so in faɗa maka wata magana, kuma ba na so ta ɓata maka rai. Ba na kuma so ka ɗauka maganar a matsayin wani abu daban. A gaskiya ina da wanda nake so. Ina nufin ina da saurayi, kuma ina son shi, yana so na. Ina mai baka haƙuri.
Haka ne Minal. Na ji duk abin da kika faɗa. Hakan kuma ba zai sa raina ya ɓaci ba. Domin ita gaskiya gaskiya ce. Hakan fa ba zai sa in fasa yi miki abin da zan yi miki ba. Amma ki sani, hakan fa ba zai sa in taɓa manta da ke a cikin zuciyata ba. Minal, kuma ki sani, duk lokacin da na samu dama, zan yi amfani da ita domin ki zama matar aurena.
To shikenan, ba damuwa, na gode sosai.
Kar ki damu Minal. Na gode da jin gaskiya daga cikin zuciyarki.
Sai an jima.
Na gode Minal. Sai an jima.
Aurena, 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 aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aurena. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kuwa.
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya yi daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai Allah shi na ba zaɓina. Aurena, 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 aurena.
Da katsan ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki.